Ya rubuta masa cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala. Sayyidina Umar ya rubuta wa Abu Ubaida cewa manzon Allah ya ci. Da Allah ku ringa lura. Kun ga hatta Sayyidina Umar da molanka da ra'ayinsa yake kafa hujja, da manzon Allah ya ce yake kafa hujja. Shi yasa Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da yawa zaka ji yana faɗa, magabata zaka ji suna faɗa, la hujjata li ahadin ba'da rasulillah. Ba wani mutum da maganarsa take hujja ce bayan manzon Allah. Kowaye ya faɗi magana zaka iya ƙin yadda in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam a cikin addini. Ana tare da ni? Imamu Ibn Hazm yana yawan faɗar wannan maganar. Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, yake cewa kullu yu'khazu min kalamihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr. Kowa za a iya karɓar ɗauka a zancensa ya aiki da shi, za kuma a iya mayar mar a ce ba a yarda ba in ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Idan ka riƙe wannan ƙa'idar, musamman a wannan zamani, ɗan uwa, za ka kuɓuta daga ɓatan da da yawan mutane suka faɗa ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce may ya'ish minkum, wanda ya rayu a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma me mafita? Sai ya ce a wannan lokaci mafita shine alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da sunnar khalifofi na guda huɗu masu shiryarwa. To amma ko su ɗin fa a ɗaiɗaikunsu in suka saba annabi ba a ɗaukan maganarsu. Malaman fiqh suka yi, malaman usulul fiqh suka zo suna ta tattauna me ake nufi da riko da sunnar khulafa. Wasu daga cikin malamai suka ce sai sun yi ijma'i su hudun akan abu, ba wanda ya saba. Allah isa ana ganewa. Kuma ba zai yi su ijma'i akan wani abu da ba koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ma a yayin saɓani me ya ce ma a suratul Nisa? Yace fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kuma yarda shi gurin Allah, kuma yarda shi gurin manzo Allah, saboda maganganun Allah da manzo Allah su kadai ne hujja a addini. Kowaye in ba su ba, in ya faɗa za a iya cewa ba mu yarda ba. Allah isa an gane. Sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce in tuti akthara man fil ardi, da zai zama taron yuyuyu kake bi kai suwa suka fi yawa ne su za ka ringa bi, ice to za su batar da kai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da za ka ringa gani a abin nan. Yanzu kwanan nan abun ɓoye ya fito fili, da ana zuwa a faɗa a karanta su ce ƙarya ake, sharri aka yi musu, amma yanzu sun fito ƙiri-ƙiri sun faɗa, sun ce Salatul Fatihi ka karanta sau ɗaya daidai yake da wanda ya sauke Ƙur'ani sau 6,000. Ɗazun nan kuma aka turo min shi kuma wani, shi ma shi kuma ɗan Shi'a ne, wani tsoho, wai yana kiran mutane wai su taimaki kansu su kawo ziyara kabarin Ya Husaini, wai saboda in ka kai ziyara nan ba sai ka ya haji sau 70 kafin ka samu ladan da ka je can. Kuna ganewa kuwa? Amma in dai ka fahimci wannan maganar, kowaye ya magana za ka iya cewa ban yadda ba, ba zan ɗauka ba in ba manzan Allah ba. Da Allah wanda zai zo ya raina ma hankali. In dai sahabi zai magana ce a mu dai muna na manzan Allah, to ya kuma wanda ba shi ba? Kawai wasu 'yan tasha a gari, 'yan iska kawai a gari. To mu ci gaba. Kaga Sayyidina Umar shi ma ce mar yayi annabi ya ci, sahabi ne bai tambayi sahabi. Kuma Sayyidina Umar shine fa na uku a wannan al'umma gaba ɗaya, daga annabi sai Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar. Amma ko shi yasa wani lokaci Sayyidina Abubakar ya ce wace sama ce za ta iya min rumfa, wace ƙasa ce za ta iya ɗauka na na faɗi wani abu a cikin addinin Allah wanda ba Allah ne ya faɗa ba, ba manza Allah ne ya faɗa ba. Sayyidina Abubakar ba. Sayyidina Aliyu sirkin manzon Allah Mijin Fadima, shugabar matan aljanna, baban Hassan da Usaini, shugabannin samarin aljanna, ɗan babban manzan Allah, khalifan Annabi na huɗu. Amma ya ce da a ce addini da ra'ayi ake yi, da ƙasan huffi ya kamata a shafa ba saman sama. Shi a ganin Aliyu ne ga inda ake yo take-take, amma kuma sai aka ce ka shafi sama. Sai yake gaya ma da a ce da ra'ayi ake yi, da a gani na gara a shafi ƙasa, amma tunda ba da ra'ayi ba ne, da ƙala Allahu ƙala Rasulu ake yi, to dole mu shafi saman kuma. Shi yasa Allah wa ya ce kai wa da'a, ati'ullah wa ati'ur rasula, sai aka ce wa ulil amri minkum idza ata'u Allah wa rasulahu kenan, da kuma malamanku da shugabanninku idan sun yi wa Allah da'a, su ma sai ku yi musu da'a. In suka yi wa Allah da'a, ku ƙyale su tarkace. Ma ‘'yan uwa, mu kiyaye aƙidar mu da imaninmu a wannan zamanin na ‘'yan fashin aƙida. To mu ci gaba. Ya ce ƙala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, yace tabbas manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce Allahu wa rasuluhu.